Honorable Adamu Jigawar Tsada shine shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman a nan jihar Jigawa, inda ya ce sun kawo ziyara ne domin bayyana farin cikinsu tare da godiya kan irin gudunmawar da Freedom Radio ke basu.
Radio Freedom, Allah ya sani, tun da aka kafa ta, ta taka rawa ƙwarai da gaske wajen ci gaban 'yan uwa mabukatar musamman na wannan jiha. Shiga tsakanin al'umma da mabukatar musamman, wato wajen haƙƙunan mu da kula da mu, da kuma musamman wa gwamnati. Mun yi amfani da yawa a lokacin da yawa da dama da wannan gidan rediyo wajen ainihin isar da saƙo ga mahukunta.
Haka kuma ya roƙi hukumar gidan rediyon da ta ci gaba da tallafa musu tare da dawo da shirin da aka basu na tsawon mintuna 30, wadda ke basu damar bayyana nasarori da ƙalubalen da ya shafi rayuwarsu kai tsaye.
Fili wannan gidan rediyo da sukutun wanda duk satin duniya ake yin shirye-shirye akan harkar rayuwar a shirya da mutane da masana da yan uwanmu da ɓangaren gwamnati, duk abin da ya kamata. Wannan filin ana yin sa ƙwarai da gaske, illa dai kawai an samu tsaiko a wannan filin, wanda kuma muke ce za mu amfani da wannan dama da muka zo mu sake tuni cewa muna buƙatar a duba yiwuwar damar da wannan fili, domin ba ƙaramar taimakon da yake yi ba.
Da yake mai da jawabi, Alhaji Ali Aminu Falaki, shugaban tashar Freedom Radio Dutse, tabbaci ya basu na basu damar bayyana al'amuran da za su magance matsalolinsu tare da inganta rayuwarsu, gami da yi musu alkawarin dawo da shirinsu na masu buƙata ta musamman da ake gabatarwa a kowane mako.
Kuma ba ma ƙungiyar ku ba, ƙungiyoyi da yawa sukan zo mu ba da dama mu taimaka mu ga yadda za su samu waraka ko ta ina. Kuma ƙofa a buɗe take, ku zo ku faɗi kokenku, duk irin wannan abubuwan da ka faɗa da kuke buƙata. Sai ka ga Allah ya sa gwamnatin taji ta yi waiwaye, maybe ta tuna alƙawarurrukan da aka yi, ta ga kuma yadda za ta shigo da ku ciki. Saboda haka yanzu idan kun shirya kuna da activities ɗin da duk sati za ku turo mutum ko za ku yi kodin ku kawo mana, wannan ƙofa a buɗe take, za sai a dawo da shi.
Ziyarar dai ta ƙunshi rukunin shugabannin ƙungiyar masu buƙata ta musamman ɓangaren masu lalurar idanu da guragu da kurame da kuma sauran masu.